Nake da shi na alheri a can. Ma'ana kamar yadda na samu a duniya, can ma haka zan samu. In ma za a tashi kiyama. Ka san haka suke cewa masalin duniya? Wai idan ka mutu in kana talaka a duniya, to a lahira talaka za ka tashi. Su kuma su da suke da kuɗi a nan duniya, to har abada a kiyaman ma da kuɗin za su tashi. Waɗannan rashin mutuncin da kuka gana ana yi, da yawansu suna da wannan aƙidun a cikin ransu kan cewa dukiyar da suka tara da mulkin da suke da shi, to suna tsammanin zai iya ɗaure har a kiyama. Eh, ba shi na abinda wannan tunanin da suke yi, Walid ibn Mughira ya daɗe da yin sa. Dai ya ce Allah ya ce afara ayata allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna mala wa walada atala al ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda wa narisuhu ma yaqulu wa yatina farda. Wannan ita ce aqidar. Allah ya ce duk abin da suke faɗa ƙarya suke yi, za mu gada musu da abin da suka faɗa, sannan kiyama za su zo su ɗaya ba dukiya ba komai. Da dama sai Allah ya bar aya a kansu kafin suke mutuwa. Ko dai ka samu wanda ya gama mulkin, da abin da ya mallaka, ga dukiyar gashi ina ji yana gani, Allah ya ƙi kashe shi kuma dukiyar ta ƙi ciwa ta daɗi. Suna nan da yawa a ƙasar nan, da zan kira suna za ku yi mamaki, wala suna nan. Kuma shugabanni ne a ƙasan. Lokacin da suke mulki sun yi uwar watsi, sun yi abin da suke so, sun tara dukiya, dukiyar da ba za su iya cinyewa ba. To yau gashi da dukiyar gata nan suna kallanta. Ka san wulakanci na ƙarshe da Allah zai make da ya ƙi kashe ka, ga shekaru ya ja, kuma dukiyar ba ta ƙare ba, kana ji kana kallo, amma ba za ka iya sarrafa dukiyar ka ci ta ba. Kana ji kana kallo. Dama Allah da kansa ya faɗi wani alƙawari ke cewa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Allah ce daga cikin ku akwai wanda muke mayar da shi mafi munin yanayi. Shine arzalil umuri, shine tsufa da mutum zai yi yana ji yana ganin daɗin duniya, ba zai iya sarrafa so ba zai iya ci ba. In Allah ya yi nufin maka azaba, yana iya maka azaba ta nan. In ya ga dama sai ya karɓi ranka ka je ka ɗanɗana a can. In ya ga dama sai ya nuna maka wulakancin duniya kamin ka tada ta kiyama. Wannan ita ce ka'idar. Wannan ita ce ka'idar. To shi yasa kwantar da hankalinka. Kai din da kake bin Allah, kai ka tsaya ka ci gaba da bin Allah. Wayannan da kake ganin, mutanen da kuke gani, imanin su bai kai su gane cewa waye Allah ba. Amma kai da ka gane, ka ci gaba da bin sa. Wannan ita ce nau'in kafirci na nawa da na faɗa? Nau'in kafirci na uku. Akwai nau'in kafirci na huɗu, shine kufrul i'rad. Kafircewa na bitir, na bijirewa. Shine Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf, wa ma khalaqna as-samawati wa ma bainahuma illa bil haqqi. Sai ce me? Wa ajalin musamma. Sai ce wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Allah ya ce ba mahalicci sammai da ƙasai ba sai dan gaskiya. Ba mahalicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu sai dan gaskiya. Allah ya ce amma wallazina kafaru, wa'inda suka kafirce, amma unziru, ga abin da aka musu wa'azi, Allah ce mu'riduna, sun bijire. A ce kai sallah ka ƙi, ka bi iyaye ka ƙi, ka bijire, ka ƙi, ka ƙememe, kuma ka yarda gaskiya ne. To wannan kafirci ne ci da kufrul irad, kafirci ne na bijire ma Allah. Ma'anan ka san gaskiyar kuma an gaya maka ita iri-iri, kana gani ka bijire ma Allah, har ma ka iya fitowa ka yi izgilanci ga mutanen da suka faɗa maka wannan gaskiyar. Ka san ita ce mafi munin bijirewa. Ka san akwai wanda an faɗa mishi zai shiru, ba zai da ba. Akwai wanda kuma fitowa zai nuna maka cewa baka isa ba. Eh, ba ku ganin su? Kuna ganin su, ga su nan. Mata ne da dama, wasu za gan su a TikTok za su bayyana. In wani ya fito ya musu nasiha, sai su fito su ce kabarin mu, kabarinka daban, namu daban. Wannan ita ce kufrul irad. Kabarinka daban, namu daban. Da haka ka je kai ta harkokinka, ka ban mu mu sheki ayanmu. Akwai wacce ba ta fito ta ce ita ta zaɓi duniyar da lahiran, ba dai lahirar ba ne ake damunta a kai. To ita ta zaɓi duniyar dawa da lahira, shikenan kawai magana ya ƙare. Kowa musulma ne jama'a, musulma ne. Ta zaɓi duniyar da lahira, ta faɗa ma Allah wannan, kowa ya gani media, kuma ta yi recording, kuma bidiyon yana na yana yawo, ba kuma za a goge ba, kiyama ta tashi ya zama shaida a gaban Allah cewa ta zaɓi duniya da kuma wa lahira. Da damansu wannan ita ce asalin kufrul irad, mutum ya bijirce ma gaskiya saboda wanda ya gaya masa yana ganin cewa bai isa ya gaya masa ba. Amma fa shi Allah da kansa ya ce inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da kaga yana faruwa da ilimin Allah yake faruwa.
Ta amma Allah yana da hikima cikin lamarin solo, ka gane ko ba ka gane ba. Duk abin da kaga yana faruwa, Allah yana da hikima faruwarsa. Haka ne? Najeriya da kake gani Allah ya ba mu mugayen shugabanni, hikimar Allah ce ta kawo haka. Inda za a ba mu adalan shugabanni, ba ƙaramin iska za a yi ba. Wannan ma fa a haka da kake gani gudun mu ya rage ne saboda wahalar da ake ciki. Ina tabbatar maka da wannan magana. Saboda mutanenmu da kake ganin su ba su san Allah ba. Mutanenmu da kake ganin su ba su san halacci ba. Amma wallahi ina gaya maka, da Allah ya ba mu shugabanni irin yadda muke so, to irin bijire wanda za mu Allah sai ya fi wanda ake ciki. To amma Allah sai ya jawo mana bala'i, sai yake rage mana gudu. Ba dan kowa ba, saboda me? Saboda Allah yana nufan wasu da rahama. Amma duk da haka dai muna so Allah ya kawo shugabannin masu kyau, mu kuma mu gyara halin mu. Ai ba daɗi zalunci, ko da daɗi? Duk da haka ya ba fata muke a ci gaba a haka ba. Muna fata Allah ya kawo shugabanni masu wa. Amma kai ka san cewa juma'a da za ta yi kyau. Allah ya kiyaye. Ba fa daga sama ne, ba fa daga sama ne Allah zai turo mala'iku su gyara lamuran mu ba. Ina gaya muku wannan magana. Idan na gaya muku wasu matsaloli, to kai nan kanka zaka ce kai, Allah mai hikima ne da ya ban mu a haka. Yanzu za ka ga wani cikin talauci, a cikin mugun yanayi, idan da za ka je ka bibiya, Allah ya san hikimar da ya bashi haka. Idan kuma kake so, idan kana ƙoƙari ka ce sai ka kawar da wannan hikimar, to za ka fara cikin matsala. Shi haka Allah yake so ya gan shi. Wani za a gan shi masaki ne, haka Allah shi yake so ya gan shi. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Abubuwa da dama za ka samu na wahalar rayuwa, kowa yadda ka gan shi haka Allah yake so ya gan shi. Inda zai tashi daga wannan matsayin, to bala'i za a shiga, bala'i za a shiga. Jama'a, kuma yanzu abin da yau, ko ba ku taba ji an ce an kama gurgu mai kidnapping ba? Gurgu cikin yan kidnapper, ba ku taba gani ba? A ba ku taba gani ba? To ne har bidiyon ina da shi a cikin laptop dina, gurgu dan kidnapping. To wannan da Allah ya sa yana da kafa, yanzu da za a gan shi a muka ce Allah sarki, bai da kafa, kana tausaya mishi, ina ba da zai samu kafa. To da zai samu kafa, kai da loba farko. To ba bai da kafa ba, kalla bala'in da ake yi da shi. Shi ma yana daga cikin informers masu kai jawabai a zuwa kama mutum, kuma da bakin shi yake jawabi. A ƙasar nan an yi wannan abubuwa makamantan wannan. To abubuwa makamantan wannan zaka zo ka same su duka suna faruwa a ƙasa. Jama'an, fahimci abin da kyau? Akwai wanda fa na ji labarin cewa uban shi yana gadon asibiti, uban shi yana gadon asibiti bai da lafiya, amma ɗan ya je kaiwa, ya je kai kuɗin gaisuwa na aure, uban kuma bai da kuɗin magani. Uban fa bai da kuɗin magani. Kuma kaga ɗauka auren aya na farko, auren na biyu. Bale ya ce na farko aya lalura ne ko? A'a, na biyu. To ka duba ka gani. Shi yasa kana ganin shugabanni ba su da tausayi, wannan gaskiya ne. Rashin tausayin shugabanninmu ya kai Sidratul Muntaha, gaskiya ne. Amma idan ka zo cikin mu din, zaka tadda irin wannan rashin tausayin ko fiye da haka a cikin mu mu talaka, ba ma shugabannin ba. Idan kana maganan saba alƙawari ne, haka in ka zo cikin mu zaka tadda mafi munin abin da muke da shi na saba alƙawari tsakankanin mu, ba ma sai je kan shugabannin ba. Zan ba ku misali guda ɗaya. Ku yi haƙuri da wannan misalin. Ni ɗin nan na sha gwada mutane da dama. Wannan ruwa ne kawai zaka ce mutum ya kawo maka gidanka, zaka yi amfani da shi kuma siya zaka yi, musamman in ana wahalar ruwa. Malam, na yi alkawari da mutane masu kawo ruwa ya kai so 5 suna saba ma alkawari, sai dai in kwana a gidana ba ruwa, kuma in ce ko nawa ne kuka kawo zan biya. Amma za a ga mutum zai kawo ruwan ko sai tadda wani a hanya ko wata a hanya ko sai sha kwana. Zai baka, ba zai gaya maka cewa ga abin da ya faru ba, ba kuma zai kama ruwan ba, haka zai baka. Na gaya maka na sha gwada mutane ya kai so 5 kan haka. Haka halin me yake saba alkawari. Akwai wanda na taba gani shi na ce ko nawa ne ka ce ruwan, illa iyaka dai ka ce duka turo ɗin ka ce 1,500 ko, to zan iya baka har 3,000 ka kawo ruwa. Amma an samu irin wannan saba alkawarin. To sai na tsaya in na ga irin wa'annan, sai in tsaya in tunanin cewa to yanzu irin wa'annan mutanen ne suke hayaniya kan cewa shugabanninsu ba sa cika musu alkawari. Ni da kai ka cika ma alkawari?
Ni da kai mun yi alƙawari baka cika ba, ina shugabanninmu? Jama'a, kun bai ji abin da kyau? Wannan ita ce maganar gaskiya ne da mutane ba sa so a faɗa, ita ce dole za a faɗe ta. Mutane ba sa son irin wannan jawabin. Sun fito, in ka fito kai ka tai Allah ya tsine ma shugaba kaza, Allah ya kaza, Allah wallahi ba ku isa ba sai ban gaya muku. Su ma ai muna gaya musu. Su ma muna gaya musu. An ta waiwayo kansu, ku je ku bi karatukan mu. Satin da ya gabata akan su muka dira. To yau kuma sai muka ce za mu dire akan ku. Gaba da ya zo nan za mu tsaya. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.